Godiya ga Allah. Wannan sifa, wannan matsayin da shi ne annabi ya wuce kowa. Wannan abin da na gaya maka, inda ka samu godiya, to magana ya ƙare. Duk halittan Allah, ka gama sallah, ka gama tasbihi, ka gama zikiri, ka gama salati, a halittar Allah in dai an dawo bayan godiya, ba za ka zama irin bayi guda biyu ba. Bayin nan guda biyu kuma, tunda ba za ka zama irinsu ba, shi kuma ɗaya ba zai taɓa zama irin ɗaya ba. Farko, Annabi Nuhu. In dai godiyan Allah ne, a ce a gode ma Allah, to ba irin Annabi Nuhu. Amma godiyan Allah, Annabi Nuhu yana gode mashi ne a lokacin da ya ga abin godiya. Shi yasa Allah ya ce mashi innahu kana abdan shakura. Amma Annabi Muhammadu shi yana gode ma Allah ne bai ga abin godiyan ba tukuna ma yake gode ma Allah. To za su haɗu? Shi bai ga abin godiyan ba, ya riga ya gode. Wannan kuma shi ya ga abin godiyan sannan ya gode. Da Allah ɗaya suke? Yanzu da mutumin da hankali, ka yi haƙuri ba. Yanzu bisa ga misali, kamar zaman nan zan yi mana misali. Yau aka san cewa zaman da muka saba yi na gode ma Allah akan Shehu Tijjani. Domin wannan sunan maulidin nan godiya kawai muke ma Allah. Ba mu isa mu biya Shehu Tijjani abin da ya mana ba. Ba za mu biya Shehu Tijjani ba. Kaga Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, babanka, malaminka, uwarka, ba za ka taɓa biyan su ba. Sai dai ka yi abin da za ka yi na godiya kawai shi kenan. Amma wai ka biya waɗannan guda huɗu, ba za ka taɓa biya ba. Shi yasa Ubangiji ya ce, anishkurli wal walidaika, ka gode mini, ka gode ma iyayenka guda biyu, uwarka da ubanka. To a nan uwanka da ubanka kuma sun ƙunshi biyu. Akwai ubanka ya kawo ka duniya, akwai ubanka ya rene ka, akwai ubanka ya kawo ka duniya, ya rene ka kuma ya tarbiyyance ka. Ka san akwai irin waɗannan iyayen. Shi wannan ubanka ne kawai ya kawo ka duniya. To kawai ya kawo ka duniya, ba dan shi ba ba za ka zo duniya ba. Allah ya ce gode mashi ko da kafiri ne. Kar ka ce a'a, babana kafiri ne. Allah ya ce ba ruwanka da wannan. Kai dai ka biya shi haƙƙin bautan ya kawo ka duniya kawai. Kaga nan baya da ubanka ko uwanka za su ce zo durƙusa ƙasa, Allah ya ce durƙusa, su hau, sai su hau, sai su ce ka kai mu nan church wajen ana kiran shi Shehu Abu Yazid al-Bustami radiyallahu ta'ala anhu. Shi Allah ya yi mai kashe kamar shi ne yanzu ya kalli mana, duk wanda ya haɗa ido da shi, baka ce komai ba, ya san abin da zuciyarka ke faɗa. Wato shi waliyi ne, amma yana sunan, wato yana kan muƙamul hali. Wato duk yadda ya ganka, halin da kake ciki ya sani. Kamar yanzu a zamanin Maulan Shehu Ibrahim, to irin wannan matsayin yake da shi. Shi Allah ya ba shi wannan, Shehu Abu Yazid al-Bustami. Mamarsa ta tsufa, mamansa ta rame, mamansa ta tsuke yadda ka san tsumma. Ga tsufa ga ruwa, ya za ka ga tsumma zai koma? Ba zai matse ba? Sai ce to, tun yana ɗaukan maman ya yi mata wanka, ya ɗauki maman ya sa mata zani, ya ɗauki maman ya goya ta, in ta yi bayan gida ya wanke mata, har sai da ta kai ma yana ɗaukan maman a wani jaka ya rataya shi a baya. Duk inda ya je za a ba shi abinci, yana gutsura sai ya ruga mata loma. Idan rana ya fito, Saboda tsufa sai zai shanye maman, sai ta sha rana, ta sha rana, sannan ya ɗauke ta.